Gaske. Ka san gasasshen nama yana da wani sirri da ba dan ba a kansa nake karatu ba, da na muku bayani akan sirrin gasasshen nama. Duk wani namiji lafiyayye in yana son zaman lafiya kuma kar a masa zanga-zanga a gidansa, to ya rinka cin gasasshen nama. Wannan karatun na manya ne, ba na 'yan Allahu akubar ba ne ba. Ku lura da wani abu guda. Iyayenmu da kakanni da za ga suna yawan cin gasasshen nama da albasa. Kaga albasa, kaga gasasshen nama? Ai ba magana. Ai ƙwarai da gaske. Ba wai soyayye ba fa, ba wanda ya dahu ba. Da mansa fresh meat ɗin nan a samu gawayi a gasa shi, a ɗan yaryaɗa ma ɗan abin da zai ɗan ƙara masa abin nan. Kana gyarawa, ina gaya maka duk wanda ya zo gefen kana gabzarsa sai dai ka zubar da shi. Sannan kuma fa ko ina lafiya ƙalau, ba magana. Ai ƙwarai da gaske. Shi sa galiban ko annabawa ne aka zo ana magana an kawo nama, ja'a bi ijlin hanif, gasasshen nama, gasasshen nama. Wannan wani sirri ne mai zaman kansa, akwai zaman lafiya a cikinsa. Ko ba haka ba ne ba? Suka ga suna nama suka kawo. Akwai wani abin da samari suke yi na rashin kirki, wai sunansa wai shan minti. Subhanallah, wal iyadu billah, a'adana Allah wa ajarana, Allah ka kare mu. Yanda ake shan minti haka wai namiji zai zo yana yi wa mace. Wannan haramun ne, wannan sabawa Allah ne. Kuma in mutum ya yi ya tuba, in kin yi ki tuba. Kar ki yadda ki bari saurayi ya sa hannunsa ya taɓa ki ba tare da ya biya sadaki an yi salatin annabi an ɗaura muku aure ba. Ke ma kar ki yadda ki taɓa jikinsa ko da ku ta miƙo min biro ne, ki taɓa hannunsa ba tare da an ɗaura auren ku an yi salatin annabi ba. Abinda samari matasa suke yi na zuwa suna rungumar 'yan mata, an je zance, wal iyadu billah, da keɓanta da 'yan mata ana abubuwa na fasikanci, wannan haramun ne. Kuma wallahi kuna zubar da mutuncin ku ne a wajen Allah, sannan kuma wannan sai ya taɓa mutuncin 'ya'yan da za ku haifa nan gaba. Ba soyayya ba ne kwata-kwata, saɓa wa Allah. Duk soyayyar da ta gindaya da saɓon Allah haramun ne a yi ta. Akwai wata ɗaliba da ta taɓa yi min tambaya wata shekara, ta ji wani karatu da muka yi, sai ta ce saurayin da yake zuwa neman ta aure ya matsanta mata, suna zama nesa nesa sai rinka matsowa kusa da ita, tana ɗan ja baya yana matsowa, tana ɗan ja baya yana matsowa. Ya aka yi? Kawai sai ya zo jikinta, sai ta nuna a'a, ita gaskiya ba za ta ba shi dama ya wani abu da ita ba. Me yasa zaki mu wannan wulakanci? Ta ce ai saboda baka aure ni ba, ba a ɗaura aure ba, ba a ba da sadaki ba, wataƙila yanzu zai iya yiwa ka fasa ko ni in fasa. Idan kika bar saurayi ya je wannan abin da ke daga baya ya fasa auren, ya zaki? Wallahi ba zai taɓa ganin ki da daraja ba har kiyama ta tashi, ko ƴar ƴaƴanki ko ƴaƴa kika haifa za su gani, zai gansu ya ce wannan fa na yi kaza da uwarsu, kuma suna iya fasawa. Saboda kina da gajeren tunani, ki saki jikinki, saurayi ya zo ya ji daɗi da ke, bai biya sadaki ba, ba a yi aure ba. Ko ya biya sadaki sai an yi aure an kai ki gidansa, sannan sai ya zo ya ƙara gaba. Kwanan nan aka kawo min kes ɗin wata yarinya, saurayin ya yaudare ta, ya yaudari iyayenta kuɗi. Kun san 'yan matan wannan zamani kwaɗayayyu ne na fitar hankali. Kana zuwa daman aljihunka ake lura da shi, mai ka zo da shi, wace mota ka zo da ita, wani irin riga ka saka, harka ce ta duniya kurum. Da haka da ya ga yarinya ce mai son duniya, ya ta sake mata kuɗi. Iyayenta ya gama da su hidima, kuɗi yake tura iyayenta, har ta kai ga suka yadda yana ɗaukan ta fita da ita a mota. Abinda ake kenan yanzu na zamananci, sai saurayi ya zo ya ɗauki yarinya a mota ya fita da ita. Wa ya gaya muku? Wa ya halatta muku wannan? Wannan cin mutuncin tarbiyyar musulunci ne. Kuma wallahi duk wanda ya yarda yana wannan, sai an zo an yi da yarka, ka gama wahalar tarbiyya akan yarka, wani ya zo ya ɗauke ta a mota je ya lalato maka ita ya dawo ma da ita.
Haka bawan Allah na ya ɗauki yarinyar nan, ashe idan ya fita da ita hotel yake zuwa ke kama musu ya ta kwanciya da ita. Aka ɗau lokaci mai tsawo yana sai da ya gama da ita, ya mata ciki, ya tabbatar ta ɗauki ciki, kawai sai tsallaka gaba. Da aka yi lissafin abin da ya kashe mata, ya kashe mata ya fi miliyan da ita da iyayenta. Amma me, an neme shi a zo a ɗaura aure ya yi gaba. Tuntunin har ya je ya fara friending da wata. Aka yi, aka yi, aka yi, ya kashe waya, ya canza layi, ya daina sauraron ta. In ta yi mai waya sai ta masa guda 15 yana rejecting. Ya gama da ke. Kwaɗayin ke ja miki. In ana so a yanka saniya ko ana so a yanka rago ko ana so a yanka tinkiya, me ake yi? Ba abinci ake sa a ƙwarya a zo a rarrashe shi ba a kira shi? Ke ma haka zai, tunda yana so ya lalata ki, sai baki kuɗi, sai kashe miki kuɗi, sai miki kaza, miki kaza, ya zo ya lalata ki. Yau abin da ke faruwa kenan a gidajenmu da unguwanninmu na rashin kirki 'yan mata. In aka gaya ma abin da 'yan mata suke kafin su yi aure, abin ba kyau. Da wani pre-wedding pictures da ake yi, hotuna da ake ɗauka, yarinya budurwa ta zo ta rungume saurayi, ya rungume ta. Kin zama banza ko wallahi. Kin zama baki da kishi, bai aure ki ba yana rungume ki. Yanzu wannan hoton in aka je kika auri wani mijin ba shi ba, ƴaƴanki suka ga kina samartakanki lokacin da kike budurwa, wani ya yi ta rungumanki, dan Allah da wace fuska za ki gani? Za su ganki. Kuma yana iya faruwa, kin gama rungume rungumenki da ɗauke ɗauken hotunanki, kuma ya zo ya gudu bai aure ki ba, kuma hotunan sun shiga zamani, an tura a Facebook, an sa a WhatsApp, an ɗaɗɗauka an ajiye, kuma ki je ki auri wani. Sai yaran ki sun girma sun zama 'yan mata, sai a nuna musu ga hoton uwarku lokacin tana budurwa, wane wane ya mata kaza, ya mata kaza. Yanzu akwai abin kunyan da ya wuce wannan? Wallahi mun bar tarbiya. Shi yasa wallahi yanzu kakanninmu ga dattawa nan a gabana masu shekaru, in suna jin wannan labarin wallahi ji suke kamar tatsuniya, saboda wallahi ba san da shi ba. Wallahi a garin nan na san gidan da a garin nan wallahi muna yara, matan gidan wallahi idan za su fita unguwa sai da daddare suke fita. A garin nan wallahi na san gidajen ba sa fita unguwa, wallahi mata aure ce fa, wallahi sai da daddare. An yi shekarun da mace ba ta fita unguwa sai da daddare. Kuma na san gidan da wallahi idan za su fita, in akwai wutar lantarki a ƙofar gidan, sai an kashe wutar lantarki in matar za ta fita. Sauran gidan, zauren gidan sai an kashe wuta in za ta shiga, in za ta fita. Ba za ka taɓa ganin ta ba da rana. Mu ko yanzu ke ke zuwa ma ke cefane, ke ke tafiya kasuwa, duk matan mu duk suna zuwa kasuwa. Su je kasuwa su sai abin da suka ga dama, su yi hira da maza, su yi waye duka. Matan musulmi, Hausawa, Fulani, adi jiddan. Hijabin ma ba na kirki za a saka ba. To haka kuma mutum ya zo ka gama tarbiyyar yarka, ya zo har gidanka ya ci mutuncinka a gidanka. Akwai wanda har saduwa ake da ita a falon gidansu, saduwa, saboda ballagaza ce, ba ta da kishi. In baki san yaudarar namiji ba, wallahi zai koya miki hankali. Wannan soyayya soyayya da wani makalewa da wani shagwabar banza da kuke yi, ki bari sai kin shiga gidan mijinki a yi shagwabar soyayya. Amma duk wannan soyayya ta kafin aure duk ƙaryar banza ce. Kun yi soyayya, kun yi toyayya, kun yi duk abin da za ku yi, kin shiga auren kun zo kuna uwa ka ubanka. Ya zage ki, ki zage shi, kina fushi da shi, yana fushi da ke. Ba a gane soyayya ta gaskiya sai bayan an yi aure an shiga gidan miji. Ki haƙuri da shi, ya haƙuri da ke. Wannan shine, Allah gyara mana halinmu. So wannan baiwa Allah da ta turo mana takarda, bai halatta ba saurayin ki ya taɓa ki, bai halatta ba ke ma ki taɓa shi. Idan kuma yana zuwa ya taɓa ki, ki gaya masa a bai halatta ba, sai ya yi aure, ya yi haƙuri sai ya aure. Yana nesa kina nesa, yana matsowa kina matsawa, yana daɗa matsowa kina matsawa. In ta kai ga za ki fita daga sauran ne ma ki fita. Kar ki bari ya taɓa jikinki, dan ba shi da haƙƙi a shari'a.